أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Insha Allahu za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
Na Yusufa, muka bar annabi Yusufa inda mataye na gun kayayyakinmu na tufafi. Fa akala huziwi ne kura ta cinye shi. Wa ma anta
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Wa ma anta, amma kai baka zama bi mu'minin lana, ba za ka gaskata mu ba, walau kunna sadiqina, ko da gaskiya muke yi, inda ka nan gare ka litiham tuhana, saboda kana tuhumtar mu fi hadhihi qissati, wannan kissa mahabbatu Yusuf, akwai san Yusuf kai fa wa anta tafi zanni bina, kuma alhali ga nan kai da ba za ka kyautata zato gare mu ba.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Daga nan sai suka zo da rigan annabi Yusufa da jini kazibin, wanda ba na gaskiya ba ga zaka ce ai zi kazibin bi an zaba hu sakalatan, suka yanka burguma na akuya, wala dagu bidan miya, suka cuɗanya riyan da jinin, wa hazzalu an shaki, suka tsaga ɓangaren rigan, wa qalu, sai suka ce innahu damuhu, wannan yine jinin sa. Annabi Yaquba ya ɗau rigan ya gani, ya ce lalle wannan kura yana da hankali, ya cinye dana bai yaga rigan ba. Abin da ya faɗa. To lokacin da ya faɗa ga ya kai gaba kaɗan.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
To lokacin da suka faɗa haka ma sai ga kuran ya ce ku je ku zo da kuran. Sai aka zo da kuran, annabi Yaquba ya nafila raka biyu ya sallama. Ya ce bawan Allah, kai ne ka cinye min ɗana? Sai kuran Allah ya bayi iko ya magana, ya ce annabin Allah, ni lardin nan ma bana zuwa. Akwai ɗan uwana ne a nan lardin naku na Kan'ana. Dan tsakanina da shi shekarar mu ya kusan 50 ba mu ga juna ba. Na zo ziyaran ƴan uwana da ƙarfi yayanka suka kama ni. Dama ziyaran ɗan uwana zan je. Ni mutum ma bana ce bare naman annabawa. Ai mu mutum ma ba ma ce bare naman annaba, sai a zan ci danka. Ziyara zan je na ɗan uwana da ƙarfi suka kama ni. Ina ni ina ɗanka. Abin da ya faɗa ya ce bawan Allah shikenan ka tafi. To bayan ya faɗa ga kuran ya tafi ne, daga nan ne sai ya ce da su qala bal sawalan.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
To a nan ne qala sai ya ce yayin da ya ga wannan ya ce bal sawalan, wannan dai ku kuka ƙawata lakumu an kusa kuma ga kawunan ku amran wannan lamarin, fa fa'altum kuka aikata, fa sabrun jamilun, amma ni haƙuri na mai kyau ne, la jaza bihi, babu raki cikin sa.
والله المستعان على ما تصفون.
Wallahu almusta'anu akan wannan abu da ya same ni bana neman taimakon kowa. Wallahu almusta'anu, hi dai Allah hi ne abin neman taimakon madalubu min agun Allah nake neman taimako. Al'auni ya taimake ni alama ta ziuna da abin da kuka siffata min, tazkuruna kuka ambata min amr Yusufa, al'amarin annabi Yusufa.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
To bayan an jefa annabi Yusuf a rijiya ba daɗe ba, waje sayyaratan, sai wasu fatake suka zo matafiya su ma daga Kan'ana za su Misra. Musafirina suna matafiya min Madayana, dama daga Madayana suka tashi, kuma tafiyar tasu za ta tike ne ila Misra, daga Misra ta ƙare. Fa nazalu qariban min jibbi Yusufa, sai suka yada zango, suka sauka kusa da wannan rijiyar da aka jefa annabi Yusufa. Fa arsalu waridahum, to sai suka aika wanda zai nema musu ruwa, shine waridahum allazi yuraddu ma'a, wanda zai nemo musu ruwa liyastasqa minu, domin su sha. Wannan wanda aka aika aka ce wani je gari je aka ɗauko mana ruwa. To da ya zo fa adale arsala dalwa, sai ya miƙa igiya na gugan, ya sa gugan ya miƙa igiyan filbiri a rijiyan, ya yi tab tab zai jawo ruwa. Fata allaka Yusuf, annabi Yusuf shi kuma sai ya ga cikin gugan yana daga sai ya ji nauyi. Fa aka raju yana fitowa sai ya ga rijiyan tana haske kamar fitilan mota. A'a, ya nake ɗaukan ruwa rijiya yana haske? Da ya lega sai ga ya fuskan yaro ne, fuskan yaro ne. Tun bai fitar da annabi Yusufan A rijiyan bai daga ya faɗi wannan magana. Eh, kala ya bushire, ya ce kai ku da kuka aike ni, albihirinku. Da an zo neman ruwa, abin ya fi ƙarfin ruwa. Ni da mujazi idari ku halarto. Fa haza waqtuka, wannan shine lokacin ka. Haza gulam, ya ce ku zo ba ga yaro. Fa alima biki, wato yayi kiran da yayi, ka san an aike ne kusa da rijiyan. Kai, albihirinku, ku zo ga yaro. Da ya faɗa haka, ƴan uwansa masu kiwo su ma suka ji. Yayi niyan kiran wayancan, wayannan kuma sun ji. Su ma ƴan uwan suna kiwo kusa da rijiyan. Ku zo ga yaron nan, wayancan sun ji, wayannan sun ji. To kaji lamarin Allah. Shikenan, wazaru akabu amruhu jahili, sai suka ɓoye lamarin sa bira bi an qalu hadha abduna. Ana zuwa da gudu, wayancan fataken sun zo suka ce ku ba mu bawon mu ne gudu, in je yan uwan Annabi Yusuf, bawon mu ne, bawon mu ne gudu. To shi Annabi Yusuf yi bai zai ce ni ba bawon ku ba ne. Su wayancan kuma tunda ba sani ba, ba za su yi musu su ce ba bawon ku ba ne. Wa zakata Yusuf, Annabi Yusuf ya yi shiru. Kawai an yaga dulu saboda tsoron kar su kai dan ga abin da suka yi masa, yi bai ce yi ba bawa ba ne. Ga yawa ƴan uwansa ne ba, uba ɗaya. Mala, ga abin da jiya suka masa, yau kuma an zo za a cece, sun ce ku ba mu bawan mu ne, bawan mu ne. Shi ya ce ni ba bawan ku ba ne, in sun karɓe shi to ba za su kai shi. Su wayancan wanda suka aika mai aiken su, su ko ba su gane cewa wannan din ba bawa ba ne. Sai suka yarda. To aka yi.
Wallahu alimun bima ya'malun.
Wallahu alima, amma dai Allah shine masani. Bima ya'maluna, da abin da suka aikata masa na jiya. To kuma yau ma ga abin da dai ya biyo baya.
Wa sharauhu bi samanin baksin darahima maduda wa kanu fihi min az-zahidin.
Sai wayancan fataken suka ce bawan ku ne, suka ce bawan mu ne, to tunda bawan ku ne dama mu muka zo ɗiban ruwa. Sai suka ebi ruwansu a rijiya suka ba su bawa, ku riƙe kayan ku. To sun karɓa kurin, sai suka fara dukan Annabi Yusuf fafat fafat fafat, suka ce a'a, ba ga za a yi ba, kar ku kashe shi, ku sayar mana. Ka ji dalilin sayar da aka ba su ɗin, sai duka sai duka. Sai suka ce yanzu dai kar ku kashe shi, tunda bawan ku ne gudu baya zama a gunku, mu ku sayar mana shi, ku sayar mana. Suka ce to nawa za ku siya? Wa sharahu ba'u minhu, sai suka sayar masa bi samanin baqasin, da kuɗi wanda yake walakancacce ragagge, dan kamar Annabi Yusufa ai kaga da kuɗi mai daraja za a siye shi, da rahima maduda, dirhamun ma abin kididdigewa ne. Iri ne bai fice dirhami 20 ba, au izina ahira ko izina wa ihirina ko dirhami 21, kaga dirhami 21 dinari ɗaya ne. Dinari ɗaya kuwa kaga rubu dinari nawa ne? Ba 25,000 ba ne? A gama 50,000 bai fi 100,000 ba ka saye shi. Kaga ai kuɗin ba yawa ko? Eh, da rahima ma aduda. Wa kanu ikiwatu fi min az-zahidina, da aka gama siya suka ba da kuɗin an bayar, kuma kowa ki karɓan kuɗin. Wani in goye sai a kai zaka riƙe, kai zaka riƙe, ya ce a kai dai zaka riƙe. Kowa yana gudun kuɗin kuma. Kowa yana gudun kuɗin. Fajabi sayarat ila Misr. Daga nan wayannan fatake suka ɗauka suka tafi da yi Misra. To ana tafiya da yi Misra, akan tafiyan hanyar Misra kabarin mahaifiyarsa take Rahila. Ana ficewa sai gane kabarin mahaifiyarsa, sai ya sauka akan raƙumin. Ya je kabarin ya tsaya yana ta addu'a. To sun tafi kenan, da suka waiwaya ba su gan shi ba, suka biyo kafa. Yana cikin addu'a sai duka, dama an gaya mana kai mai gudu ne, kai mai kaza ne. Shi bai ce musu nan kabarin mahaifiyata ba ce, yadda ya yi ruwa can a nan ma yi shiru. To da suka mai da ya kan raƙumin kuma nan gaba sai suka ɗaure hannayensa, suka ce kar ya gudu. Yi dama ba guduwa zai ba, kabarin mahaifiyarsa ya zai addu'a. In kaje da aka yi. To ya kai daga nan suka karasa da ya ga kayi birnin Misira. Da aka kayi birnin Misira aka ajiye Annabi Yusuf a kasuwa. To yana ajiye, ka san duk wanda zaka saya to ka za ka shafa kan. To yi ne Misira aka ce ga wani bawa fa an kawo shi mai kyau, wa zai siya? Suka ce wannan bawa ya sai sarki. Fa ba allazi itarahu bi ijrina dinaran wa zawjin alayhi wa sawbaini. Dama takalmansa guda biyu suna wuyansa da kuma rigansa a wuyansa da takalmansa biyu. To wanda zai siya, wa qala allazi tarehu min Misra.
وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa qala al wannan wazirin sarkin Misra da ya saye a Misra yi ne kidimerin Azizi Limdiradi da ya siya, to sunan matar tasa Zulaika. Sai ya ce wannan bawa namu akrimi masawahu, kin ga Allah ya ba mu bawa mai daraja wanda a kyau ba irinsa, ga kyakkyawan hali, ga sura, ga zati. Akrimi maswahu, ya kamata mai girmama bawan nan namu, maqamahu inda na yi zama yana da babban matsayi a gunmu. To in kace zaka girmama bawa, yan tahi zaka yi ai. Eh, girmama bawa yantawa ne. To amma duk da haka dai suna nufin dai a dan karrama shi. A sai an yanfa ana ya yanzu da muka yi sa bawan nan zai amfane mu. A wannan take da huwa lada, in mun gama lamarin ya mana kyau, mu riƙe ya matsayin ɗanmu tunda ba su da ɗa. Wa kana hasuran, dama yi wannan wazirin sarkin Misran baya aure, ba yi da bai taɓa samun haihuwa ba ma, dan ba namiji ba ne. In ya ce to kaga tunda baya haihuwa zai riƙe shi a matsayin ɗansa. To haka nan aka sai Annabi Yusuf aka kawo gidan sarkin Misra. Daga nan aka ce shiga kai wanka, yayi ga wanka. Ya fito, aka canza kaya, aka sa masa kaya mai kyau. Shi ko dama ga kyau nan. Wa kazalika, haka nan kama najaynahu min alqatl, kama inda muka tsarata da Annabi Yusuf ga barin kisa, wal jibu da rijiya, wa dafana alaihi qalbul aziz, sai muka daura zuciyan wannan azizin yaje yana son Annabi Yusuf. Makanal Yusufa, muka zauna da Annabi Yusuf fil ardi, a bayan ƙasar Misra, hata balaga ma balaga. Daga nan Annabi Yusuf ya kai yadda ya kai. Wani alimahu, kuma yana yaron muka sanar da himin tawilil ahadith, fasaran mafarki, ta'abirur ru'ya, muka sanar da yi fasaran mafarki. Duk fasaran mafarki Allah ya sanar da yi. Wallahu galibin ala amri, shi dama mai rinjaye ne akan lamarin. Ta'ala la yujidu shay'un, babu abin da zai gajiyar da Allah, walakin na ba da banza ba aksaran nasi. Kaga yawa yawan mutane wanda zai kafirai la ya'lamuna zalika, su ne ba su ana sani da haka ba.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Wannan ma yayin da balaga ashiddahu, yayin da Annabi Yusufa ya kai matsayin shekarunsa shekara 30, malamai sun ce au salasa ko 33 shine tsananin ƙarfin bawa. To ate nahu hukuman, Allah ya ce a nan muka bayi hikima wa ilimin da ilimi, fiqihan fi dini, fahimta cikin addini, qabla an yub'atha nabiyan, kafin ma aiko shi annabi. Wa kazalika, haka nan kama jazainahu, kama dai da muka saka wa Annabi Yusuf, na jazi al-musinina li anfusihim. Duk mutumin da ya ga cikin jarraba, ko kana yaro Allah ya jarrabe ka da wata wahala, to in Allah ya yarda ka fita, ƙarshen zai zama ma albarka. Kaga yadda Annabi Yusuf ya ga jarraba, to daga nan sai da ya zama sarkin Misra. To saboda haka duk lokacin da ake nuna ma kiyayya, ko a ƴan uwa, ko a sarakuna, ko a menene, ka sha wahala, to in Allah ya yarda ƙarshen nan zaka zama abin a gani. In dai wahalan Allah ne ya kaddara ma, amma idan wani zalunci kai ka damu mutane kuma har ka fada wannan wahalan, to wannan dama shikenan sakayya ne. Ko ka fito ba za ga komai ba, ba za ga komai ba. Idan kuma zalunci kai ta yi, kai ta yi, daga bayan ƙarshen rayuwa kuma Allah kai ma ya jarrabe ka da zaluncin, wannan ba wani haske da za a gani. Ka dinga gani, ka dinga gani, kuma daga baya har a ji a gaba da azabar jahannama. Amma mumini wanda ya zai akan bin Allah, Allah ya kuma masa da jarraba, to in ya tsallake gaban, in Allah ya da haske ne. Shi yasa Allah ya kawo magana wasu a nan, wa kazalika najzil muhsinina, yadda aka wa Yusufa, duk wanda ya ji tsoron Allah shi ma Allah ya ce haka za mu saka masa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Warawadatu, sai ta nufe shi, alladi huwa fi baitiya, wanda Annabi Yusuf yake gidanta, ita ce Zulaika, an nafsihi, ga kansa, ai ɗalabar minhu an yuqiha, ta nemi Annabi Yusufa ya kusance ta. Wa galaqatil abwaba, ta kulle ƙofofi lil baiti, na wannan gida. Wa qala lahu, ta ce hita lak, zo halumma, wala madalla li tabayyin wa bi qira'ati bi qasr al hayy. Eh, qala, sai Annabi Yusuf ya ce wani irin aiki wannan aiki? Ma'azallah, ina neman tsari da Allah, a'udhu billahi min zalika. Shi yasa duk lokacin da mutum yake shaye-shaye ko mutum yana sata, to in dai aiki ne na ta'aza mutum yake, kala ma'azallah, za ku rubuta ku bashi 500 ya sha, in Allah ya da zai daina abin, zai fita a ransa.
Yara na zamanin nan, yaron ka yana shaye-shaye ya ƙi bari, ko kuma yana caca kana so ya daina yaƙi, ko shan taba, ko zinace-zinace, kaga abin an ce alaga ta malam, yaron nan ga halin da ya tsinci kansa, muna so Allah ya hirye ni, to shikenan aka baka abin sadaka sai ka rubuta qala ma'azalla, qala ma'azalla, qala ma'azalla 500 ya sha. In Allah ya daga ce da mahaifiyar ta yi sadaka da abin da ya sawaka ko uban, to Allah ya da wannan abin Allah zai ɗauke masa, zai cire masa zuciyarsa, zai daina insha Allah. Kuma an ba ku hidu wanda ya tsinci kansa sai ya haka qala. Sai annabi Yusuf ya ce ma'azalla, a'udhu billahi min zalik, innahu allazi itarani, kin ga wannan sarki da ya siye ni, rabi'a nan ba ubangiji ba, sai ya dannan nawa a sana maswa, ya kyautata mazauni na makami, fala akuna hubi, bai kamata in hayyace shi a iyalansa ba. Duk lokacin da mace ta neme ka a zina, ka ki ka hakura, in Allah ya da wata ran aure za ka aure ta. Eh, tsakanin haƙuri da rayin haƙuri kaɗan ne. Abin da ka nema haram in baka samu ba, ka hakura daban, a halal za ka samu. Eh, yasa kar ka yadda yarinya a ce ta neme ka, in dai a zina ka nemi yarinya, to nan gaba kuma daraja ka ta zube. Amma ko gobe ka gwada ni a wani aiki ba na yi, to in dai ta kwanta ma dai Allah ya da wata ran za ka aure ta. Dan wata rana mun samu labarin wani bawan Allah a birnin Makka, yana dawafi a ɗakin Ka'aba, ya je aikin haji, mai kuɗi ne a lardinsu, babban mai kuɗi ne. To yana dawafi malam, ba sai ga yarinya kyakkyawa ba dawafin, ya ga a wannan yarinya san baleliya, sai ga yarinya san taleliya, ya ce a ɗan larabawa farasul ga ƙuruci a jika, ya kasa haƙuri, ya ce inda barin taɓa jikin yarinyar nan. Yana dawafin fa, da zai miƙa hannu yarinya ba sai ta nema ce a'udhu billahi, Allah ya mun tsari, hakan da zai babu hannun ya bushe. Babu hannun ya bushe malam. Daga nan ta yi addu'a, shi kenan hannun ya fara ciwo, yana ciwo ƙarshe dai sai da aka yanke hannun ta nan. Daga wannan ciwo kyansa ya ga hannun, sai aka yanke hannun iya nan. Da ya ga ya game da wannan bala'i ya ce to malam, kuɗin na nasa duk sai da ya ƙare garin jinyan hannun. Ya tuna ya ce to na koma gida, mutane sun san ni mai kuɗi ne, alajewa ne, kada ce ko sata yayi aka yanke hannun. Kunya ya kasa ya koma garinsu, kai ya ce ya fasa. Da ya tayi wani garin ya dosa ya tafi gurin. Ya ce ba yadda zan yi koma garinmu da hannu biyu na koma da hannu ɗaya, ko ba arzikin. Da ya koma wani gari sai ya zama miskini yake bara, yana bara a garin, yana bara a garin. Shikenan a garin kuma Allah ya kaddara wani waƙiya ta auku. Wani babban attajiri ya saki matarsa saki uku. An yi an yi an rasa yadda za a yi a mai da matan nan. To yi ne alƙali ya zartar da hukunci, ya ce yanzu abin da za a yi, a je garin nan a nemi wani miskini mai ƙaramin ƙarfi, yau a aura masa aure da wannan yarinyar, in an kai ta gidan ya kwana gobe ya saki, alaji sai a miyar maka. To da aka tayi ne ma sai aka samu wannan mai kuɗin wanda ya niyya zai taɓa wancan yarinya, hannunsa ya lalace aka yanke, ya aka same yana bara. Bawan Allah ajib lil qari, aka ce zo ka amsa, alƙali yana neman ka. Alƙali ni kuma da can ga abin da ya faru nan kuma ya zo bara ya ce alƙali yana neman ka, duk gaban sa ya faɗi. Shikenan dai aka yi kundin bala aka yi gaban alƙali, alƙali suka gaisa lafiya madalla. To me ke faru? Alƙali ya ce abin da ya sa muka kira ka alkhairi ne. Wannan bawan Allah alaji ne mai kuɗi, ya saki matarsa kuma saki uku ya yi garaje ya yi, amma abin da ya sa muka kira ka za a ɗan baka wani abu da Allah kaji, idan ka auri yarinyar in mun baka ɗan alkhairi alajin zai biya ma sadaki, za a ma auren yanzu yau da dare za mu ɗaura auren, yau da dare za mu kai gidanka, gobe da safe ka saka alaji sai ya aura. To yi kenan aka ɗau kuɗi aka bashi, aka ɗaura musu auren dare. Auren dare da dare aka ɗaura aure, aka ɗau yarinya aka kai gidansa. Da aka kai gidansa za gaisa da yarinya, sai yarinya take tambayarsa labari, ya aka yi ne na ganka da hannu ɗaya? Ya ce ai gashi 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 abin da ya faru da ni.
Wata baiwar Allah ce ta mun addu'a, wallahi kuma da zan taba ta hannun na ya lalace, dukiyar na ma ya ƙare, shine na fasa tafiya gida, ni ma na fito bara dan da kunya na koma garinmu. Ta ce haka ne? Ya ce to mai da hannunka riga. Sai ta mayar, ta ɗaga hannu ta yi addu'a, Allah, wannan bawan Allah, Allah ka mai da hannunsa. Tana addu'a, ya ce fitar, da ya fitar sai ga hannun garo. Ya ce bawan Allah ya haka? Ya ce wannan wanda ya ma addu'ar hannunka ya bushe ni ce, ai dama ni ce, tun da na yi ma addu'a hannun ya lalace, na san in na yi addu'a Allah zai gyara. Saboda haka kaga yanzu da ka yi niyya za ka taɓa ni, baka taɓa ni ba, yanzu da ka same ni a aure bai fi maka ba? Ya fi. Ya ce to ni dama attajira ke, dukiyar na ya zama naka, gobe duk yin duniya sun zo kar ka sake ni. Ya ce an gama, an gama. Waye gari aka je gun alƙali, ya ce a saka? Ya ce ni, ya ce wallahi sai dai na mutu. Ya ce ban ga uban da zai sa in saki matan nan ba. Aka buga, ya ce babu. Inda wani kotun ma mu je. Aka buga, ya ce aka zo da yarinya, ke ya ce wallahi ni ma ina son kayana, wannan miskinin jiya mun kwanta da shi, na ji daɗi, ina son sa. Shi kenan babu taron matarsa, suka labda dukiya ya koma garinsu. Kaga yanzu da ya haƙuri a aure ma ya aure ta. Kun gane ko? To yi yasa Annabi Yusuf yi ma ya faɗa haka, kuma Annabi Yusuf ma daga baya ya auri Zulaikan. A hankali labari zai kai ku. Ina fata mun gane. Ya ce qala ma'azallah, ya ce a'a, ina neman tsari da Allah. Innahu allazi itarani rabbi ahsana maswaya, ai wannan sarkin da ya saye ni ya girma mazaugina, fala akunu fi ahlihi, sai kamata hance ya iyalansa ba. Innahu, yanda sha'anin yake, la yuflihu zalimuna, duk mutumin da ya zina ba zai rabo sa ba. Yasa an baka sani ba kai zina ka tuba, kuma yanzu kar ka ƙara yi. Duk mutumin da yake zina ba yadda za a yi zina da arziki su haɗu fa. Zina baya haɗuwa da arziki. Kana zina kana da arziki, ƙarya kake, ba zai yi ba. Ko mai kuɗin ina ne a duniya bai sai ya mutu da arziki da zina ba su haɗuwa, wallahi da tsiya za a mutu. In kana ga arzikin a tare, ran da zai mutu ba zai amfane shi ba. Zina da arziki ba su hannuwa, kuma a zina dainu, zina bayi ne, ka ɗauka za a biya, ko da yarka da uwar wani kai to za a yi da yarka. In kai da uwar wani za a yi zina da uwarka, in kai da yar wani za a yi da yarka, in kai zina da jikan wani za a yi da jikanka, in kai da matar wani za a yi da matanka. A zina dainu, zina bayi ne, in ka ɗauka za a biya, kuma ba yadda ka ɗauka haka za a biya shi. Eh, saboda haka jama'a kiyayi zina. Don mutumin da da bai sani bai yi, to wanda bai yi ba kar yayi, ka yi haƙuri. In Allah ya sa Allah ya ka namiji ka auri ɗaya, in babu ka auri biyu, in kuma Allah ya taimake ka auri uku. Eh, ka auri uku, in kuma ka dage ka auri huɗu, irin mu ka zo ka auri huɗu. A to da kuna ga matan biyu, yanzu ni da na tayar rubkanai ai. Kun san irin wani abu da abin da kiwi abin da yake kamawa katu rubka, mu irin muka yi kurin maka haye. Kana ga mace biyu da aka tayi biyun aka canko rub aka kama su ta kafa aka kawo. To in za ka yi abu kai da gaske yi mana. To aka ga yanzu ya fi daraja. Za a tambaye ku a ce malamin nan naku mai wa'azi matansa nawa ne? A bakin ka a cike ka ce huɗu, ba kai kuskure ba. Yawwa, ka ce matansa huɗu, kaga kun yi daraja. Eh, biyun ma da daraja, amma yanzu aka tambaya ka ce huɗu. In ko wani ya ce zai bani ya ku gaya masa, ku ce mata na huɗu. Ka ce huɗu ne baya buƙata ya isa, ku gaya musu haka. Eh, ka san wani a wani garin bai sani ba, zai ce zai kyauta, Allah ya bayi lada. Nan gaba ka kawo yarka sai dai mu ba garada. Eh, ko ne hiru in an kawo a raba muku. Shiru za a yi, wanda yake da buƙata ya zo sai a bayi, muna da garada. In ka ɗauko yarka ka kawo sai mu yi ma addu'a ta alkhairi, ai goma ta arziki. Ga garada nan kala kala suna nan sai a ba su. Ka san rukun gardi akwai daraja. A yo abin da mun yi kada yi mun ce kul zai tsaya. In ka ba wanda ya fi ƙarfin mu ya za mu yi, wasu masu barin gahi a kaka ba su, ai kaga ba yadda muka iya. Amma garadan nan ka zo ka ba gardi yarka, ai kaga ni ne alƙali ai. Eh, in mun ce kul zai zauna dole sai ya riƙe ma yarka da daraja, ba fa yadda ya iya. Yi mana, kuma wani abu ya zo ya ce ba zai saki ba, bai isa ba. Mu ne za mu sakar ma mu ce mun sakan maka, kuma za mu ɗau wani abu mu baka. In ka ce a saka muna da iko, in ka ce ya riƙe muna da iko.
Allah ya ɗora mu kan almajiranmu, dole a zauna lafiya. To shi yasa in ka ba gardan da yake ƙarƙashin mu, to mun yi sadahi, dole yayi yadda ya kamata a nuna masa. Kuma in ka zo yadda kake so za ka yi faɗa, mu ko mu masa faɗa. Amma in ka ba wanda ba mu da iko da su, to ai kaga mu ma mun zama yan kallo. To yasa sai ku yi wa Allah godiya. Eh, ga sanan dai garada suna jira, duk wanda Allah ya kawo za mu bashi. Ku yi haƙuri, ku yi ta neman Qur'ani, Allah ya da za ku yi aure a sauƙi, alfarman manzon Allah. To mu je.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Wala kada hammar bi, ai hakika qasadat minhu hamma bi ɗin nan malamai sun yi fasara da yawa cikin Ashafa. Wa hamma biha, shi kuma malamai sun ce ai kuma yayi niyan hankaɗe ta. Laula ba dan dai an ra'e burhana rabbi, mun nuna masa hujjojin Ubangiji ba. Wani kaulin an ce sai ga babansa Annabi Yaquba ya ce Yusufa kul. Wani kaulin an ce Jibril ne zai fitar da sha'awar ta yan yatsunsa. Shine ma'ana Allah shine masani. Kazalika haka nan ra'ayna wal burhan, muka nuna masa ayoyi, linusrifa anhu suwa, domin mu ije masa mummunan abu. Alkiyana ta ha'inci, wal fahsha da alfahsha ne zina. Innahu, domin shi Annabi Yusufa, min ibadina, yana daga cikin bayan mu mukhlisina, tsarkaka fi dati wajen yi wa Allah da'a, almuktarina zababbu.
واستبق الباب وقدر قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Wanda bakal baba, sai suka yi rige rige suka nufi inda ƙofa yake, badara ilaihi Yusufa lil Ibrahim, saboda gujewa sai Jibril ya fice gaba. Duk ƙofar da Annabi Yusuf ya kusa, Jibril sai ya buɗe, sai ya buɗe. Wa qadat, amma ita kuma ana cikin gudun da yayi, ta riƙe Annabi Yusuf ta baya, sai ta bincike ta jashi. Wa qaddat kamizu, sai rigansa kya sai ta yage min duburin ta baya. Wa alfa ya sai da sai suka samu wannan mijin nata na Zulaika a zaujuwa da dai baba nan ga ƙofa. Fa nazza nafsaha, sai Annabi Yusuf bai magana ba, ta magana ta tsarkake kanta. Summa, sannan sai ta ce:
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Allah zai ce ma jaza'u, me sakamako ne man arada bi halika zuwa wanda ya nufi iyalanka da mummunan abu. Kaga fa ba shi ba ne ya nufa, ita ce. To yasa su mata tanadin su yana da tsanani. Ku ke harka da mace, mace wannan da kake kallanta sai Allah. Harka da mace abin tsoro ne, kar ka yadda. Mace karamar yarinya ma da irin wannan kaidan ake haihuwanta, bare babba. Shi yasa Allah ya masa tanadi da yawa. In Allah ya sa ka auri mace, kar ka ce yarinya ce karama, kai ta addu'a kanta, kai ta addu'a Allah ya saka fa karfanta. Kuma yarinya a zamanin nan kar ka ce karama ce, in Allah ya ma daraja ka ba kanka daraja. Eh, kana dattijo ko kana da iyali, in zaka sai kayan talla ka saya a layi inda kowa yake gani ka saya. Ka daina barin yarinya ka ce ki ɗauka mu je gidana, ba daraja. Idan wani abu ya faru, a ce mun taba ga wani ma ya sa ta a gida. Eh, za a faɗa haka. Amma kaga layi kowa yana gani, ke nawa ne kuninki? Kaza ne, ka saya, ga kuɗinki. In mai kosai ne ma, nawa ne kosanki? Kai za ka ba, ko ba yi kake ba, ka ba kanka daraja. Idan ko Fulani ne suka kawo nono gari, kar ka daina cewa a ɗau ƙwaryan a kai gidanka, ba a yin haka. In baka sani ba sai mu koya ma, sai ka fito layi da kwananka, ka zo ka tsaya. In baka da ɗan aike, ina son nono a auna mun, sai a auna ma, sai ka ce ga kuɗin a kai ma, sai ka ce ni ma zan kai, inda ɗanka sai ka aika, in babu. Amma ka sai nonon ba fulatana ka ɗau ƙwarya a kai gidanka, a ce an jima ta zo ɗaukan ƙwarya, tun wani abu ya faru fa ya za ka yi? Ba a yin haka. Eh, in Allah ya kai malami da daraja, ai kai za ka ba kanka daraja. Ba a yi, ku kiyaye. Mata da kake kallo sai Allah. Eh, tanadin mata ba wanda ya san makircin mace sai Allah. Mun ba ku labari aiko na wani balarabe da ya auri mata, ai mun gaya muku. Wani balarabe ne ya auri yarinya karama. Sun auri yarinya ba sa kusantan yarinya sai sun kiwata ta sosai, ta yi jiki ta ƙoshi. To yi ne kuma ya aure yarinyar ya kulle ta. To da kafin ya aure akwai wanda suke neman yarinyar. To ana cikin haka Allah cikin ikonsa, to yarinyar kuma da ta koyi irin tana kwatashi tana saman bene haka, ta buɗe tana shan iska, ba sai wata tsohuwa ta zo za ta fice ba. Da ta kai sai ta kalli yarinya ta ce, "Sannan ki." Sai ta ce, "Yawwa."
Wace ce ne? Sai ta ce ni ne wance. Ya ce wance, yanzu ke ce a nan aka tsare ki a nan, masu san ki suna ta neman ki, a nan aka ajiye ki. Ya ce iya tsohuwa nan nake. Ya ce to yanzu samarin naki kina so su zo gunki? Ya ce iya gidan nan mukullai sun yi yawa, mai gidan nan ba da mukulli ɗaya ko biyu yake kulle ne ba, ya fi 10. Ya ce a hau wani abu ne idan ya kulle mukullan tunda suna da yawa, ki ware ƙwaya ɗaya a cikin da yawan. Ni ido na baya gani sosai, ki haɗa da gari na haɗi ki zubar, in na zo ina lalama gurin ina lalama zan samu. Shikenan a mukullin sai ta ɗauki ɗayan ta jefa tana lalame sai ta kusan wuni a hankali ta riƙe shi kenan sai ta kai makera sai a kera idansa, sai ta gaya sauran ya ce in kin je baini mai wando kaza ka jefa a lungun, sai ta jefa sai a mai da wannan kuma gobe a jefa ɗaya, ita tsohuwar sai ta kai a kera, an kai wata 3 ana kera ba. A haka haka kera mukullin gidan gaba ɗaya. Ran da aka kera kuma sai ta ba saurayin, mijin naki da wanne? Mijina ya fita da safe baya zuwa sai da dare. Haka ne ce to shi kenan rana kaza zan gaya wanan ya zo. Yana zuwa ya buɗe da wannan makullin, ya buɗe da wannan, ya buɗe har ya je tar da ita. A saman bene suka yi alfashi abin da Allah baya so. Ya fito ya kulle, ya kulle, ya kulle, ya kulle, ya sauka. Ya zo bai gida zo gidansa kullum sai ji naman jikinsa dai bai ɗauka ba. Yana ta tunani duk da haka da ya buɗe, ya buɗe, ya je gun matarsa. Wance ya ce eh, yaya gidan nan fa ni gahi na bai ɗauka ba. Ya ce wani abu ne ba wanda ya ga gidan nan kuwa? To abin da mukulli yana hannunka mai gida, amma wani ya ga mukulli yana hannunka. Ni ba ban yadda ba. Ya ce ka gani ni ka zo ka tsare ni, dama na san baka so na, in baka so na kurin ka kora ni gidanmu ka kai ne. Ya ce ba maganan kora ki gidan kuwa, ni gahi na ne bai ɗauka ba. To su kuma lokacin akwai dutsen da an yi rantsuwa a kayi mutum maran gaskiya ba zai sauka ba, dutsen zai mutu. Shi ne ya koma ya je ga iyayenta fa shi tsakaninsa da wance zai tura ta gida zai zo. Aka tura ta gida, ya ce wallahi ni ban yadda ba, a gaya mata in ta yi wani abu ba daidai ba to ta gaya mun, in ba ta yi ba ta gaya min, dan gaskiya za mu kai ta dutsen rantsuwa. Ƴan uwan kurin sai kuka, saboda wanda ya je dutsen ba zai da ba. Aka yi kuka aka lallaye ta, kiwa Allah kiwa annabi in kin yi wani abu kar yin je ma mu rasa ki gaba ɗaya. Ta ce ita ba abin da ta yi. Waye garin da za su tafi dutsen rantsuwan sai ta kira saurayin ya zo. Ya ce to gayi ni da mijina fa a sanadiyar ka za mu je dutsen rantsuwa, ka san idan mun hau kuma zan mutu. To wance ya za a yi? Ya ce a'a, abin da nake so da kai ka nemi jaki ka tafi can jejin, kamar muna tafiya muna tafiya muka tafiya kusan na 12 rana kafin mu karasa, ka dinga tsatsallakewa kamar mai yin ciyawa haka, ni na san abin da zan tsira. Ya ce to shi kenan. Da asuba yi ma wannan kwarton ya yi sabko ya yi gaba, shi ma da matarsa tana tafiya gaba tana gaba ya ta yi lullubi yana gaba. Ana tafiya ana tafiya ana tafiya, rana ya yi rana da ta kangi wannan sai ga wani mutum da jakinsa yana da manjagara kamar zai yi ciyawa, yayi nan yayi nan. Tana kallon matar sai ta koma inuwa ta je ta tsugunna ta kwanta. Shi ya ɗauka suna tafiya tare, da ya tafiya ya waiwaya ba ta nan. Da ya dawo ba mace, yana bin kafa sai zai tada ita a gindin inuwa. Ya haka? Ya ce a abin da ka tsare ni a daure ina ta haki. Ya ce in ta kuɗe ma ni mutuwa zan yi. To ai ga mu ga dutsen ai. Ya ce wallahi ni ba zan iya ba. To yanzu ya zan? Ya ce sai dai ka goye ni. Aka yin duniya ta saki jiki, goyo ya gagara. Yayi nan yayi nan ya rasa yadda zai yi. Can sai ga wani mai jaki, ka sa wayan ka aljihu. Can ga wani mai jaki, shikenan daga nan wannan mai jakin ya rasa yadda zai yi. To da ya rasa yadda zai yi shikenan sai ce to in ba za ka iya ba ka gaya wannan mai jakin ya zo ya ɗauke ni mana ka biya ilada ya ƙarasa da ni. Da gudu malam ya je yana tsaya, alaga ta malam mai jaki lafiya suka gaisa. Don Allah iyalina ne, ga ni ga dutsen rantsuwa zan kai ta. Amma wallahi ta ce ta gaji, ka taimaka. Ya ce a ba ma ɗaukar matan mutum, mu da muka fito neman halaliya. Mu da muka fito neman halaliyan mu, ni da matar wani. Ya ce mata ta ce da izini na. A a kar ya zai matsala. Ya ce wallahi tallahi da izini na za ka ɗauka.
Ni ne izini, to mu je, amma mun je ka yadda kai zaka daura matanka banda ni? Yace ya yadda. Malam, aka zo da jaki aka tsaya. Malam, in ya riƙe nan kirjinta sai ta saki jiki. In ya kama kafa, miji ya rasa yadda zai ce, dan Allah, dan annabi, bawan Allah, ka taimaka min. To in zan taimaka ma ba, ni ba zan riƙe ma wajen kan ba, sai dai wajen kafa. Ya ce na dai yadda. Shikenan, da aka ɗauki yarinya za a ɗaura ta a jaki, bazar da sai ga tsirara, ce zo ka rufe matarka, ji mai jaki. Zo ka rufe matar, zo ka rufe matarka. Shi ma al'ada dama ana sa wando za a je rantsuwa, ran nan ba ta sa ba. Ya ce zo ka rufe iyalanka, zo, zo da Allah. Mai jaki ya ga tsirecinta, zo ka rufe. Shi kenan ya zai rufe, ya zai rufe ta. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yana haka yi kenan aka ɗauki yarinya aka je dutsen rantsuwa, aka sauka, aka je ki hau ki rantse. Yarinya ta waye ce, Allah, a duniya idan na san wani banda mijin nan nawa, banda mai jakin nan da ya ɗaura ni kan jakin nan, inda wanda ya ga tsiraici na, duk abin da zai kama mai rantsuwa ya kama ni. Mijin ya ce inda sake rantsuwan na ji, ya ce Allah, banda mijin nan nawa, banda mai jakin nan da ya ɗaura na kan jakin nan, inda wanda ya ga al'aura na, abin da zai kama mai rantsuwa sai da ya yi sau uku. Daga nan mijin ya faye da kuka ya ce wance kiyafe ni, na miki mummunan zato, kiyafe ni. Ya ɗau matarsa suka zo suka zauna, kuma ta yi abin. To kaji aka zo aka zauna. To gayi za mu tadda ayan a gaba, ya aka yi.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Qala ya ma jaza'u man arada bi ahlika su'a, ya me sakamakon wanda ya nufi iyalinka da mummunan abu? Zina illa an yuzina. Sai ita Zulaika ba ta so a kai Yusufa, sai ta yi sauri ta ce to illa an yuzina, sai da sa yi a kurkuku. Aw azaba nalimin, ko a masa azaba mai muwallimin bi an yadriba a dake qala.
قال هي راودتني عن نفسي.
Qala yi ma annabi Yusufa ya buɗi baki mutabarriyan yana mai kuma da ya ce a'a, hiya rawadanni annabi, ai dama ita ta nufe ni. Wa shahida.
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
To wa shahida shahidan min ahliha, dama ta karɓi yaron dan uwanta na reno, yaro dan karan yana gunya zanan goyo. Sai annabi Yusufa ya ce wannan yaron ma zai ba da shaida. Wannan yaron sai aka ce ba da yadda yaro fa kala. Sai wannan jinjiri ya ce in kana kamisu wa duba a gani. Idan rigan annabi Yusuf kamisu hu rigansa kudda min qubulin, in ta gaba ya tsage. Fa sadaqat, ita Zulaika ta yi gaskiya. Wa huwa min al-kadhibina. Shi kuma abin da ya faɗa ba haka ba ne. Wa in kana kamisu qudda
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Wa in kana kamisuhu, idan kamisuhu rigan nasa qudda min duburin ya tsage ta baya, fa kazabat, ita abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne. Wa huwa shi annabi Yusufa min as-sadiqina, yana daga cikin masu gaskiya.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن.
Falan mara yayin da mijin ya gani kamisuhu rigan qudda min duburin ya tsage ta baya. Qala ya ce innahu qawliki, wannan faɗan naki ma jaza'u man rada ɗin nan min kaidi kunna, yana daga tanadin ku na mata fa.
إن كيدكن عظيم.
Ai tanadin ku mai.